Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Afirka Gari ya Waye wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa shirin zai shiga zagaye na kusa da na ƙarshe, wato tattaunawa da bako, inda a yau muka karɓi bakoncin wanda ke ba bako ba ne a gidan nan gaskiya dukkanin shirye-shiryenmu, wato masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amuran yau da kullum kuma ɗan siyasa, Honorable Umar Musa Gital. Honorable, muna maka barka da wannan lokaci.
Barka da Abdul Fatah.
To masha Allah.
Honorable, barka.
Hajiya Sannu.
To a bari mu kalli wasu manyan labarai guda uku. Na farko, bari mu leƙa mu ga ƙungiyar tan arewa maso yamma ta, wato arewa maso gabas, wato CNEF, inda ta ja kunnen Sanata Aliyu Ndume kan wato sukar shugaba Bola Ahmed Tinubu, dangane da cewa ƙungiyar ta buƙaci sanatan da ya fito ya bayyana yadda ya gudanar da wakilcinsa a majalisa ko ya rasa kujerarsa a zaɓen shekarar 2027. Hakan na zuwa ne dai bayan sanatan ya caccaki gwamnatin Tinubu kan halin yunwa da wato ake fama da shi, da yunwa da fatalauci da fatara. Shin a yanzu, Honorable, haka yana nuna cewar kenan duk wanda zai fito ya gaya wa shugaban ƙasa ana cikin wani hali a ƙasar nan, idan mai mukami ne shi kenan kawai sai a yi masa barazana, ko kuma idan wani ne gama gari shi kenan sai ya fuskanci shi wani barazanan, ko ya abin yake?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Mun gode wa Allah da ya sa muka wayi gari cikin koshin lafiya da abin da muke yi. A wayanda kuma ba su da lafiya, muna roƙon Allah Ubangiji ya ba su lafiya.
Amin.
Allah ya sa daminan nan ya zama mai albarka. To, da farko tambayan da kai, waton in ka kira mutum dattawa, abin da suka hanga Yana da yawa.
yana da yawa.
Siyasa ake yi, shi kuma ɗan siyasa ne. Kowa yana faɗin abin da zai sa ya sake cin zaɓe. Wanda bai sani ba sai ya ɗauka duk abin da suke faɗi kamar gaskiya ne, kamar tuna tare da talaka ne. Na samu wannan kwafin rahoton, kuma dattawan tun da arewa ta gabar ne, kaga iyayenmu ne, kuma ba wai suna kinsa ba ne. Bai kamata in za ka yi magana ka yi wa mutum adalci, ka yi magana na adalci, kuma ka yi wa mutum adalci a cikin zance, saboda Allah zai tambaye ka duk abin da ka yi, ka yi adalci. Yunwa da fatara da duk wahalhalun nan, kowa ya sani a Najeriya ana fama da shi. Kowa ya sani mun fi shekara 10 muna fama da shi. Shi kuma sani na da Ali Ndume, tun 1999 yake majalisar nan. Tun daga House of Rep har ya zo, ina jin sau ɗaya ne ina tsammani bai zo abin nan ba, amma tun wa'annan lokacin yana nan a majalisa har zuwa yanzu. In gyara ne, a shekara 25 ya kamata a ce shi ma ya gyara. In gyara ne a majalisan inda yake wakiltansu, a ƙananan hukumomin da yake wakilta, ya kamata shi a jikinsa a ga lailai ya gyara, ya gyara mutanen biyu da ina duk, a ce akalla ya nima wa yara a ce sun samu aikin yi a shekara 25 dai, bari rasa alfarman da za a ce ya ɗibi yara sun samu abin yi ba, ko kuma ya kirkiro, ko kuma ya sa an yi wani abu a mazaɓarsa wanda zai ce ga abin da ya yi, kuma ga shi mutane sun samu abin yi. Idan za ka soki mutum, ya zama na kai ɗin na gari ne, kai ɗin a ce kai ma ga abin da ka yi, kai ma ga abin da kai wa mutanenka, sun sani cewa ga abin da ka yi. Amma yana da dama a tsarin mulki ya soki gwamnati, yana da dama ya faɗi ra'ayinsa, yana da dama ya yi komai, amma kai ɗin ka zama muna da kyakkyawan labarin cewa 'ya'yansa wasu kafin a sallame su a CBN, a CBN suke aiki. Wasu 'ya'yansa a CBN suke aiki, kuma kasancewansa ɗan majalisa ya sa ya samu waɗannan dama, suka samu waɗannan ayyuka. To idan aka ce kayi, ya kamata a ce wasu ba 'ya'yanka na cikinka ba, akwai wasu da ka taimakawa da yawa, amma tsarin mulki ya ba shi dama ya faɗa, su ma dattawan tsarin mulki ya ba su dama su kwaɓe shi. Idan za ka wuce gona da iri, dole ne a samu mai ce kai bari. A wannan jiha da yake wakilci, a nan muke da mataimakin shugaban ƙasa, kuma ba shamaki tsakaninsa da mataimakin shugaban ƙasa. Zai iya zuwa ya faɗa wa mataimakin shugaban ƙasa ga fa halin da ake ciki. Ni ina wakiltan jama'a, zaɓa na aka yi, kai kana mataimakin shugaban ƙasa, zaɓenka aka yi, kuma sanata ne shi ma, ya yi gwamna, ya yi sanata, kai kuma kana nan a gurin tun 1999. Dole sai ka je ka samu mataimakin shugaban ƙasa ka ce masa, yan kai daɗe, ga damuwan da muke ciki, ga abin da muke ciki. Kamar ni da kai za mu iya zuwa mu faɗa a ko'ina, amma shi yana da right da zai je ga shugaban ƙasa, ya ga mataimakin shugaban ƙasa. A cikin batun suwansa ya ce wasu mutane sun kange shugaban ƙasa, a ministoci ma ba duka ne suke ganin sa ba.
ganin
Wannan ya faɗi gaskiya. Wannan abin da ya faɗa, ya faɗi gaskiya. Waton barin dawo baya can, ba wai don na zauna da Obasanjo ba. Barin dawo baya can. Obasanjo bai ba da dama wa wani ya kange shi ganinsa ba, ko ministansa ya gan shi ba. Obasanjo ne mai shugaban kasan da yake zuwa har ministry ya gani shi, minista na da dama ya gan shi. Bai ba da dama wa chief of staff ɗinsa, wasu ma ba su san ma chief of staff ba, ba su ma san ƙarfin shi ba. Karfin chief of staff ya fara ƙarfi ne daga Buhari. Karfin chief of staff ya zama na shine yake komai na shugaban kasa, ya hana mutumin kirki da mutumin banza ganin shugaban kasa.
na shugaban
To Obasanjo ya ba da dama ana ganin shi, minista na ganin shi, minista na faɗin damuwar ministrinsa, Obasanjo ido da ido, baki da baki. Amma sauran nan, yaya za ka yi ka ɗauke ni a aiki?
Kuma ba za ka bar ni in je in same ka maka bayanin aikin ba. In ban da kwaɗayi da son abin duniya ba, in ina ministan zan sauka. In dai ba ni da ganin daman da zan je in ga shugaban ƙasa in gaya mishi damuwar ministry na, ba zan yi aikin nan ba.
Gaskiya ne.
Sun lalata abin tun daga kan tsohon shugaban ƙasa mai gidanmu Muhammadu Buhari. Suka lalata abin, aka ba da ƙarfi, shi da bakinsa ma ya fito ya ce ministoci su dinga ganin chief of staff. Ina mataimakinka wanda kuka hada ticket? Ya kai chief of staff employee ga wanda kuka hada ticket? Shi ne yake da dama ka ce to don Allah ku dinga ganin VP. Ku yi abinda Ali Ndume yake faɗa, ya faɗi gaskiya, ya faɗi gaskiya, amma inda akwai inda za ka faɗi gaskiya a ce baka kyauta ba.
Ƙwarai.
Dole ne sai ka je ka faɗe shi inda kai da kake da mataimakin shugaban ƙasa a state ɗinka za ka iya zuwa ka same shi ka ce mataimakin shugaban ƙasa ga abin da ake ciki. Babu inda za ka zo ka tsinka wa mutum zani a kasuwa ka ce ana abin nan. Dattawan nan sun faɗi gaskiya, kuma ina son mu dinga jin maganan dattawa. Idan aka ce mutum dattijo ne, to ka saurara masa.
Na'am.
Abin da zan iya faɗa ke.
To baya ga wannan labari, tun bayan hukuncin kotun koli a satin da ya gabata na bawa ƙananan hukumomi cin gashin kansu, gwamnoni cikinsu ya ɗori ruwa hantansu ya kaɗa, wanda kuma izuwa yanzu suka sha alwashi sun kafa sun wasa takwabinsu na cewa sai sun ɗau wato a sai sun ɗau fansa dangane da wannan hukunci na kotun koli, inda wani sanata a majalisar wadda ta bayyana cewa wasu gwamnoni na shirin yadda za su wuce takaicinsu kan hukuncin kotun koli da ya damƙa ikon gudanar da wato harkokin ƙananan hukumomi a hannun ciyamomi, wanda zuwa yanzu za mu ga cewa sanata ya bayyana cewa za a karɓe wato yadda za a gabatar da zaɓe ma kwata-kwata a ɗauke shi a mai da shi wato zama a tarayya. Shin ya kake kallon wannan dambaruwa tsakanin gwamnoni da kuma wanda suna ganin yanzu hakan zai kawo gaban jima tsakanin su da shugaban ƙasa?
Wato ai abin da na sha faɗa a nan, bala'in da muke cikin nan gwamnoni suka samu mafi yawa.
Ka sha faɗa haka.
Bala'in da muka sa gwamnoni suka samu yaushe yanzu karamar hukuma na jihar Bauchi, a karamar hukumar Tafawa Balewa inda na fito, ban san ma ciyaman din ba.
To fa.
Shi ciyaman ma ba ruwansa da mutane, baya neman kuri'an mutane, zai je nemi gwamna kawai ya bar shi ya zama ciyaman.
Subhanallah.
An taɓa yin wani abu a ce ba a zaɓen al'umma ba? Shugaban karamar hukuma, wato abu ɗaya wanda za mu yaba wa shugaban ƙasa ma kenan. Wannan abun da ya yi, ya ƙwace waɗannan abubuwan da dama haramun suke ci. Yanzu wani ma an ce nemi gwamnan ba zai nema ba saboda kuɗin ƙananan hukumomi. A bari ƙananan hukumomi su samu dama. Yanzu in an ce da ƙaramar hukuma, wallahi ba wanda zai tashi ya tafi cikin garin jiha, ya je headquarter jiha, ba wanda ma zai zo Abuja. Ƙaramar hukuma za ta iya maka wa'innan maganin. Wa'innan ta'addancin da muke kashewan ƙananan hukumomi shi yasa ta'addancin nan yayi yawa.
Gaskiya ne.
Abinda duk gwamnonin nan za su yi su yi, ba abin da zai samu shugaban kasa, ba abin da zai samu wani. Kada kowa ya damu da wannan barazanan su, barazanan banza ne, barazanan wofi. Ba abin da za zaɓen su aka yi. Idan gwamna ya ce zai yi, to shekarun da za a sake kada a zaɓe shi, shi ba zaɓen su aka yi, ya bar karamar hukuma a zaɓe shi, ba shi da ikon cire ciyaman.
Na'am.
Ciyaman yana da majalisan kansilolinsa. Ciyaman yana iya iko ya naɗa mai bashi shawara a harkan tsaro a ƙaramar hukuma. Ciyaman shi ya fi kusa da kowane talaka. Yanzu an zo an hana, sai aka dawo musu da wannan fawon. Abin da ya rage, hukumar zaɓe ta ƙasa ta bari a yi zaɓe na ƙananan hukumomi, ita ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi, wanda ya ci ya ci. In ciyaman yana nan, in gwamna bai sanar da kai zai zo ƙaramar hukumar ka, ba ruwanka da shi. Amma in ya sanar da kai, tun da shi ne uba a dole ka tare shi, tun da kai ne chief security officer na local government.
Ƙwarai da gaske.
Kai ne kake da gudanar da local government. Yau in aka ba su kuɗin su, wallahi kwangilan da za su dinga ba wa mutane na miliyan 3, miliyan 4, miliyan kuɗi zai dinga yana circulating a hannun ƙananan 'yan kasuwa, kuma mutane za su ji daɗi.
Al'umma.
Shi shugaban ƙaramar hukuma, idan DPO na ƙaramar hukuma, wani zai iya samun DPO uku, huɗu saboda yadda faɗin ƙaramar hukumarsa, wani kuma guda ɗaya ne. Zai iya kiransu security meeting ya ga menene matsala, yaya kuma za a shawo kai, kuma ɗan gidan wani shine fitina, ya riga ya san shi, za a kama shi a hukunta shi. Amma a bari wai ciyaman yana local government ɗinsa da shi da headquarter ya kai kilomita 300 kafin ya je ya ga gwamna, kuma kuɗinsa na hannun gwamna, yana roƙon gwamna ya bashi.
Subhanallah. Subhanallah.
Yaushe za a yi irin wannan haukan? Ka je Jalingo ka ga akwai wanda kilomita 700 kafin ya zo Jalingo.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ciyaman na local government.
Kuma a ce naɗa shi aka yi ba zaɓe ba. Sun mai da ciyaman ya zama ma ƙarfin ciyaman fa ya fi na gwamna.
Kwarai da gaske.
Domin in baka yi wa ciyaman baka yi aiki ba, shi ne yake da talaka, shi ne yake da kuri'an. Duk wannan barazanar da suke yi, sun ga ciyamomin dama ai su da suke barazanar shugaban kasa su ne suke da kuri'a, domin su suke da local government a hannunsu. To sai local government ya koma ainihin mai local government. In shugaban kasa zai abu, zai iya kiran ciyaman na local government kai tsaye. Shi ma zaɓeɓɓe ne kamar yadda shugaban kasa yake. Wasu gwamna ya riƙe shekara 2, wani shekara 1. Yaushe mutum zai yi aiki a shekara 1?
Gaskiya bai zai yi ba.
An ba su shekara hurhudu, kun rarrage, kun rarrage. Akwai jihar da bata taɓa yin ma zaɓen ba, sai dai a rushe a naɗa kantoma, a rushe a naɗa kantoma. To ba abin da za su iya yi, kuma addu'a ne mutane kuma su ci gaba da addu'a. Ba abin da gwamnonin nan za su yi, su gama su tafi. In wani ya taɓa local government, dama ga kotun koli ne, ba inda za su yi ƙara, balle su ce wai za su rama hucinsu akan wa? Akan an ƙwace abu hannun barawo sai ya ce sai na rama?
Ko sai ya bi sawun abin da
Sai ka bi sawun abin da aka ƙwace. Kai fa ba naka ba ne, naka ba a hana ka ba. In shugaban kasa ya ce to ni ma na riƙe kuɗin da nake baku Zan dinga gudanarwa, kuma ku zauna, a yi musu haka su gani.
na jihohi.
Su ma a yi musu haka. Shugaban kasa ya ce to yau na riƙe kuɗin, ni ne zan dinga san muku.
Kuma zan dinga yin aikin da kaina.
ku yi abin Za a wayi gari zan dinga yin aikin da kaina. Ku zo ku faɗi damuwan jihanka in maka.
Na'am, kaga dama ai su ciyamomin ma kwata-kwata saboda watakila rashin cin gashin kansu ne, sai gansu ba sa ma ƙananan hukumomin, su ma suna ja.
To ina za su yi? Kai, matan gwamna sai ta kira shi ya zo. Matan gwamna sai ta kira, yana ce ranke daɗe, ranke daɗe.
Kwamishina zai iya kiransa kuma.
Yana ma ƙarƙashin kwamishinan local government. Alhalin shi zaɓaɓɓe ne, ya fi kwamishina.
Ya fi
ɗaya yake da shugaban ƙasa. Ɗaya yake da shugaban ƙasa, zaɓensa aka yi. Kai, kansila ma ya fi kwamishina domin zaɓensa aka yi.
To, Honorable, mu duba sabbin naɗe-naɗen da shugaban ƙasa ya yi, kuma a yayin da a kafafen sada zumunta mutane suna ganin a wannan lokacin abin da suka fi buƙata shine ya duba tallafin man fetur, a yayin da waɗansu ke ikirarin za su je zanga-zanga, waɗansu kuma hankali ya kasu ya kashi kashi biyu, malamai suna a bari, yana abin na nima ya zama ja in ja tsakanin malamai da mabiyansu.
To hajiya, wannan maganan da kika faɗa, ina jin shi ya ɗauki hankali a sati 2 zuwa yau ɗin nan. Abin da ake magana a kai, maganan to bari fara da yadda kika faɗa. Wannan appointment da ya yi, ya yi appointment ne don da guraben ya kamata a sa mutane a cikinsu. Akwai wanda muka tabbatar da imaninsu da ingancinsu na suna da amana, sai dai in daga baya sun zo sun ba mu kunya. Amma waɗanda suka riƙe, waɗanda aka sa sunansu suna da amana sosai, muna ganin kuma muna kyautata za su riƙe amana. Amma ɗan mutum sai ka gwada ka kan sani, sai ya zo ya baka mamaki. Na biyu, wannan magana da kika faɗa, maganan zanga-zanga da suke cewa malamai sun ja daga, su ma sun ja daga. Da farko, zanga-zanga a tsarin mulki halal ne. Kana da dama ka nuna fushinka, ka fito ka yi zanga-zanga, ka kuma tabbatar da abin da ka yi zanga-zanga ya tabbata. Kuma kana da dama ka yi kukanka a ko'ina ka kai, kuma dole a saurare ka. A tsarin mulki ya yadda. Duk wanda bai yadda da zanga-zanga ba, bai yadda da kasancewan tsarin mulki ba. To amma abun tambaya a nan da nake so su masu shirya zanga-zanga su amsa min. Da farko, wane ne shugaban zanga-zangan? Wanda yake yau yake fitowa ya zo ya same ku ku 'yan jarida ya ce ni ne na sa za a yi zanga-zangan nan akan tsadan rayuwa. Na tambayi ko in samu koda na jihata da Bauchi ba, ban ga waye shugaban ba. Na biyu, ban ga wane ne shugaban na ƙasa ba. Ya kamata waɗannan tambayoyi waɗanda suke shiga suke ce za su yi zanga-zangan su amsa. Wane ne shugaban, kuma a wani manufa zai yi? Na farko, in a tsadan rayuwa ne za ka yi, ya kamata ka fito ka ce ni ne wane. Misali, in ce ni Umar Gital, ni ne dan shugabanci zanga-zanga. To kowa ya san ni ne shugaba. To ba da farko dai duk masu faɗin nan ba wanda aka ce ga shugaban zanga-zanga, menene manufansa ba a sani ba. Na biyu, yana zuga yara. Abin da nake tausayin yaran nan, duk masu sai zanga-zangan nan ban ga wanda ya wuce shekara 30 ba. Zanga-zanga ya Ya kawo, barin dawo wani magana tukunna kafin in zo kan wannan, don wannan wani babban magana ne.
Na'am.
Yawa, ana zaune a Sudan, suna zaman su lafiya. Kwasam sai irin wannan kururuwan shaidan, sai wani ya fara yadawa a social media cewa tsadan biredi ya musu tsanani, su ba su yadda ba, dole ne a rage.
Eh.
Suka sa ranar da za su fara zanga-zanga. Suka zo ranar ya fito, suka fito suka yi ta wannan zanga-zanga.
Zanga-zanga.
Zanga-zangan da suka ɗauke shi da wasa, zanga-zanga ya zo ya zama na ba gwamnati.
Subhanallah.
Ba gwamnati har zuwa yau da nake magana da ke, ban san gobe ba, Allah ke da gobe. Ba gwamnati a Sudan. Komai na Sudan ya lalace. A 'yan jarida irin ku na BBC ya ce mutane miliyan 10 suna hijira a wasu ƙasashe 'yan Sudan. A cikin mutane miliyan 25, miliyan 15 kuma sun bar gidajensu.
Subhanallah.
Subhanallah.
Barin gaya muke hajiya wani abin tausayi, abin tsoro. Ina sauraron BBC English, akwai wata mata da ake hira da ita, ina tunanin ba ta jin turanci, 'yar Sudan ne a inda suke gudun hijira.
Eh.
Sai ta ce, aka ce me ya kawo ku nan? Sai ta ce gudun hijira ne, sun bar gidansu, sun dawo nan a kan zanga-zanga da abin da ya zo ya zama ana ta faɗa, shi yasa suka dawo nan. Aka ce gidanku a ina ne? Ta faɗi inda gidan yake. Ta ce, aka ce ina mijinki?
Eh.
Ta ce an kashe shi. To me ya kashe shi?
Subhanallah.
To inda abin hankali na ya tashi kenan. Ta ce akwai, kafin a yi zanga-zangan, akwai wani yaro da ya zo ya kashe yayanta. Da ya kashe yayanta sai aka ɗauke shi aka kai kotu, sai kotu ta ɗaure shi rai da rai a fursuna. To da aka zo wannan zanga-zanga, aka faffasa gidan yari, kowa ya fita.
Inna lillahi. Eh.
Subhana.
To sai wannan yaro ya fito, da ya fito kawai sai ya nufi gidan, ya je ya samu uban, ya ce ba ka ɗaure ni a fursuna ba, to yau na fito.
Inna lillahi.
Ya kashe uban akan idonsu, su suka gudu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A halin da ake ciki a lokacin da ake hira da ita, ta ce gidan yanzu wannan yaron shi ya zauna a gidan, ya ƙwace gidan, ya kashe musu uba, ya kashe yayanta.
Inna lillahi. Kuma duk akan biredi.
Ya kashe yayanta. Kashe yayanta ai ba akan biredi ba ne.
Eh, biredin ne ya jawo. A'a, nufi na eh tun farko.
Yawa. Yes.
A tun farko abin da ya kawo abin kenan ai.
Zanga-zanga. To ina zuwa ina kam.
Zanga-zangan kuma duka eh.
To yanzu haka 'yan iska su suka mallaki gidajen manyan mutane a Sudan.
A Sudan.
Manyan mutane mai mutunci duk ya tafi gudun hijira. 'Yan iska suke shiga gidajen, suke zama, suke komai, sun kori kowa.
Subhanallah.
Yanzu wannan ya kashe yayanta, ya zo ya kashe ubanta, ya zo ya mallaki gidansu. Bayan ya fito ya mallaki gidan, ba hukuman da za ta kama shi. Irin sunanan da suka yi irin wannan, ita da aka samu aka hira da ita kenan. To abin da barin dawo kan tambayanki, wannan na Sudan kenan, kun ga abin da zanga-zanga ya kawo.
Subhanallah.
Barin dawo kan tambayanki. Wannan masu shirya zanga-zanga, ni Umar Gital ban yadda iyalaina da 'ya'yana da duk wanda yake magana na ya shiga zanga-zanga ba. Kuma wanda zai zanga-zanga ni ban hana shi ba, yana da right ya je ya yi, amma in zai yi ya faɗi cewa ga hanyar da zai bi, kada garin yin zanga-zanga ya shiga hakkin wani.
Eh.
Shi ya tsare hakki, ya tsare hanya, ya tsare hanyar cin abincin wani, ya ce shi yana zanga-zanga yana neman hakkinsa, shi kuma ya danne hakkin wani. Ya je ya yi zanga-zangansa, ya ce ga hanyar da zan bi zuwa guri kaza zuwa ƙarfe kaza ya dawo, domin hanyar ba mallakansa ba ne, na mutane ne.
Sosai. Tabbas.
Ya je ya yi, ba a hana shi ba. Malaman da suke musu ƙazabi, wani ya ce an ba wa malamai miliyan 16 shida, wai an ba su kuɗi don su zo su gaya. Idan yau ba malamai shi da bai zama har zai iya maganan ba. Akwai wanda na ga bidiyonsa yana ce wai in malami ya yi abin a ɗauka katako a buge shi a wajen huɗu ba.
Subhanallahi.
Akwai wanda ya ce ko ubansa ne ya rasu, ai ko ubansa ne ya hana shi, sai ya kai uban lahira.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Akwai wanda ya ce ko gawansa ne in aka fara zanga-zanga, ko da ya rasu ya yi wasu a ɗauki gawansa a kai gurin zanga-zanga. To waɗannan yara da suke gani ai su dama ya samu, malamai waɗanda suke da hangen nesa yanzu kamar ba na kama suna amma barin kama suna. Sheikh Sani Yahaya Jingir, dattijo mai shekara 70 da wani abu, ya fito ya ce kada a yi. 70 da wani abu ba wata ba ne, shekaru ne. Ya fito ya ce kada a yi, yaro ɗan shekara 10 ko 20 ya fito ya zage shi, ya ce wai sai an yi, ya ce ai an ba shi kuɗi ne sai an yi.
Subhanallahi.
Ka zagi mutum kaman wannan, kuma wai kai ne za kake neman ka zama shugaban gobe. Na biyu, wani yaro ya fito yana ɗura ashar wa malamai cewa ai kuɗi ne aka ba su, don haka sai mun ci kaza kazan iyayensu. Duk malaman da kake zagin nan, iyayensu suna kiyama. Amma duk da haka na samu wasu malamai na goyon bayansu cewa yaya za a hana yara yancin zanga-zanga? Ai Musulunci bai ce an hana zanga-zanga ba, amma Musulunci ya hana ta da hankali. Mun riga mun san abin da ya faru da Sudan, Iraki, Syria, Libya, Tunisia, duka daga zanga-zanga.
Libya, Tunisia.
Ba yau ba ne masu son lalata Najeriya.
Na kurkusan nan ma Kenya baka
Ga Kenya. Ba yau ba ne masu son lalata Najeriya suka ɗauko irin wannan tallan. Sun yi tun lokacin Goodluck suka so Goodluck ya ƙi amincewa da zaɓe don a shiga a lalata ƙasa. Allah ya saka masa da alheri, ya ƙi. Suka rasa wannan, suka sake zuwa suka bullo da zanga-zangan tsadan mai. Ya zo ya gagara, suka sake fito da maganar 'yan SARS. Suka zo, bari in kawo miki na 'yan SARS, ana zanga-zanga, dan uwa na Right Honorable Yakubu Dogara, suka je gidansa a Jos, aka fasa gidan, aka ɗibi dukiya. Menene ya haɗa mutumin zanga-zanga da zaka je gidan mutum, personal gidansa, ba gidan gwamnati ba ne, personal gidansa, suka je suka fasa. Suka dawo Jaiz Bank, mai haɗa zanga-zanga da Jaiz Bank a Jos? Suka fasa Jaiz Bank. Me haɗa zanga-zanga da irin wannan? Kuma fe masa ɗinsu sai aka gane gashi yana nan yana wata ƙasa yana ce ku ƙone gidan rediyon Tinubu, ku ƙone kaza, kun ƙone kaza, ku yi kaza. Kuma kun ce 'yan SARS. To yanzu wa'annan da suka fito da wannan, muna musu fatan alheri, don in ka ce su bari, suna ce ba za su bari ba. Kamar mutum ne yake da 'yarsa, ta je ta kawo ɓarawo, ta ce shi za ta aura. Kai uban ka ce wacce ke haƙuri, kin ga wacce ta aure shi ga yadda suka kare, wacce ta aure shi ga yadda suka kare, ya kashe wacce ya yi. Ta ce a duniyan nan tana da rai, sai wasu su fito a gefe, ai ba a dole wa mace, ka barta ta aure ra'ayinta ne.
Wanda take.
Ka barta ta auri ra'ayinta. Sai ka ƙyale, sai ta aura, ta zo za ta shiga fitina, ta isa ta dawo gurinka, sai dai ki je gurin wannan. Ai ba mutumin da zai haifi ya ya so sharri a kanta.
A Honorable, a daidai wannan gaba din, a batun shi wannan maganin zanga-zanga, idan muka duba su ma malaman kansu ra'ayoyinsu ya bambanta, domin sun gagara haɗa kai akan abu guda ɗaya. Menene matsalan? Kamar da ka bada misali ɗaya daga ciki cewar wasu malamai sun goyi bayan su waɗannan matasa ɗin su yi zanga-zanga, kasancewar ita dokokin ƙasar nan ta ba da daman ka fito ka yi wannan zanga-zanga ɗin, amma ta lumana. Shin malaman na ɓangarorin su ma suna zagin junansu akan wannan batu? Wannan matsalan shi ya haifar da su ma matasan watakila suka sami ƙwarin gwiwa na zagin wasu malamai ɗin. Me za ka yi?
Yanzu ka duba ka ga malaman da ke goyon baya da wayanda ba su goyon baya. Yanzu misali Sheikh Sani Yahaya, shekara 70 da wani abu.
Na'am, ga Sani Rijiyar Lemu.
Sani Rijiyar Lemu. Ka dube su, ka dubi shekarunsu, ka dubi masu goyon bayan, shekarunsu nawa?
Suna ƙasa da wayancan.
Sun haifi waɗancan.
Gwara ma ce Dr. Ahmad Gumi za a ce.
To shi Dr. Ahmad Gumi ra'ayinsa kullum yana bambanci da sauran
A wannan karon ne dai malamai suka ra'ayin su ya haɗe tare.
Yawa, ka duba ka gani, ka dubi wa'annan masu shekarun.
Mutane da su Digital Iman shi ma ya ba da wannan fatawar.
Shi bai goyi baya ba, ya ce suna da ra'ayi.
Ya ce suna da ra'ayi.
Amma shi ba zai bai goyi baya ba. Shi limamin Abuja shi ma ya ce suna da ra'ayi su yi, amma shi ma bai goyi baya ba. To mutum ya ce kana da ra'ayi ka yi, amma fa ni ban goyi baya ba, ba na so. To ba fa suna so ba ne, tun da tsarin mulki ne dole su faɗi gaskiya. Tsarin mulki ya baka dama ka yi, amma ana gaya wa mutane ce fa ga sakamakon da yake haifa.
To Honorable, menene illan da zanga-zanga take jawowa bayan mun ɗauki darasi a wasu wurare, a wasu ƙasashen nan, wanda ko na 'yan SARS ma Najeriya kamata ta sa?
Bari in kawo maka illan. Yanzu ba suna ganin tsadan rayuwa ba ne? To ya zo, Allah ya sawaka, Allah ya kiyaye, ya zo ya zama na bamu da gwamnatin, ba ma malamin da zai maka wannan magana.
Nan jaridan ma ba ka fito kai magana.
Ina za ka samu ka fito?
Su ne wa'annan malamai da iyayen ƙasa suke ce musu a'a, su suke ce pay masters ni su fito da waye shugabansu. Duk yaran masu zagi fa ba wanda ya san wane ne ke shirya zanga-zanga.
To amma babban abun tsoro har yanzu gwamnati, watakila gwamnati ba ta san me matasan nan suke shirya ba ne, domin ba a jiyo a wato muryar gwamnati a cikin wannan magana ba, ko ta lallashi matasan nan, ko ta rarrashe su, ko kuma ta ɗauki wasu matakan gaggawa domin daƙile wannan yunkuri na matasa.
Bari in gaya maka yanzu abin da gwamnati ta yi ba wai ta yi ko oho ba ne.
Na. Yawwa.
Yanzu gwamnati ta ce a shigo da abinci, ba tsadan rayuwa ba. Ta ce a shigo da abinci na kwana 150 da wani abu ba tare da karɓan haraji ba.
Ba tare da karɓan haraji ba. 180.
Da 180.
180.
In ka lissafa kwana 180 wata nawa?
Wata 3.
A wata uku kwana 90 ne.
Na'am, ok, wata 6 I mean.
Kwana 120 kenan.
Na'am.
160 ko 180.
180 I mean.
To kaga wajen kusan shekara.
Eh, kusan shekara.
A shigo da abinci na shekara guda ba tare, gwamnati ta yarda da wannan asara, ba tare da karɓan haraji ba, a samu sauƙi.
Da karɓan haraji ba.
Na biyu, ta kafa kwamiti a ƙarƙashin ministan gona, a ƙarƙashin vice president, ta kafa kwamitin da za ta bi kasuwanni idan waɗannan abu ya shigo a tabbatar. Misali sai ta ce to tunda abin na ya shigo ba mu karɓi haraji ba, buhun shinkafa mai kilogram 50 dole ka sai da shi 20,000 dole, kuma ta sa ido a kasuwanni, dole ka sai da shi 20,000. Buhun masara ka sai da shi 5,000 daga 80,000, dole ka sai da shi haka. Kwanon shinkafa mudu ɗaya da ake saya 2,000 zuwa 3,000 ka sayar da shi naira 800 ko 500, dole ne. Man shafawa da ake saya 2,000 ka sayar naira 200, ba ka da hujja da za ka sayar fiye da haka. To amma babban laifin da ke kawo waɗannan abubuwan laifin gwamnati ne. Laifin gwamnati ne yadda ta ƙange kanta daga wasu mutane suke ba ta shawaran da bai dace ba. Akwai wanda basarake ne a ƙasar nan, shi ne champion cewa a cire tallafin mai tun kowane shugaban ƙasa in ya zo, amma a yau ba a jin ko bakinsa.
Ya jima.
Shugaban ƙasa ka cire tallafin mai, ka cire tallafin mai, wani basarake ne. Yau ba a jin ko ɗuriyansa, yana fama da nashi.
Ba ka ganin watakila ya yi maganan ba a saurare shi ba watakila sa.
Ai to an cire tallafin man.
Eh.
Na'am.
Ya ai abin da yake buƙata.
Amma ba a lokacin da yake so ba.
Eh, an cire ai, tunda proposalsa ne a cire tallafin mai, a cire tallafin mai.
Na'am.
Ba yadda za ka yi ka zo ka same ni a gidana ka ce in daina tallafa wa iyalai na in saurare ka.
Amma honorable, baya ga waɗannan ababe, shin ba ka ganin cewar anya ba ingiza mai kanto ake so a yi wa matasan ƙasar nan domin tada bore ƙasar nan mu koma gidan jiya ba?
Dama abin da ake kenan, shi yasa nace maka waye shugaban. Su fa masu yin fa su ba su san waye ma yake shiryawa ba. Yanzu dan Allah da Annabi, ku yan jarida ne, ku yi bincike kwakwaf ku tabbatar da wannan zanga-zanga a ƙarƙashin wani ne. Babu kururuwan shaidan, tunda babu shi to shaidan ne.
Kuma an sa akwai jagororin zanga-zanga a ƙasar nan wanda har yanzu ba su sa bakinsu a cikin wannan maganan ba.
Ba su ce komai ba.
Kamar irin su Omoyele Sowore ba a ji bakinsa a cikin wannan
Amma har sun saka rana.
Ba.
magana ba, irin su Nasiru Ashiru Sharif ba a jiyo bakinsa a cikin wannan ba, balma ƙoƙari suke su ga sun kwantar wa matasa hankali. Irin su Sardaunan matasan Najeriya ba a jiyo, ya ce in dai suna raye za su yi duk mai yiwuwa na ganin cewar ba a yi wannan zanga-zanga ba.
Ai sun san abin da ake nufi, ai suna da hankali, sun san wani kulleleliya ne. Har yanzu ni a ce ga shugaban, to in ba shugaban shaidan ne. Kururuwan shaidan ne. Yaya za ka yi malamin addini ya ce kada ka bi kururuwan shaidan, sai ka zo ka ce wai kai sai ka bi? Wasu ma yana ce ai wallahi malaman nan dama ai su sun ishe mu. Ni kan malami bai ishe ni ba.
Gaskiya.
Ni kan malami bai ishe ni ba, domin ban san sallah ba, don ni ban ga annabi ba. Ban san sallah ba, su suka koya mini sallah.
Ƙwarai da gaske.
Wannan sutura da na sa su suka koya mini yadda ake sa, yadda nake magana da mutane, waɗannan malaman su suka koya mini.
Su suka koyar, ƙwarai da gaske.
Ba yadda zan yi in zo in sa su gaba in yi ta zagi saboda na biyan buƙata. Akwai laifin da suke yi, ni na san laifin su, nakan faɗa a nan.
Sosai.
Akan su kidnapper yanzu su Bello Turji, yau aka ce an shiga zanga-zangan nan ba gwamnati, su za su fito su yi ta yawo.
Su ne gwamnatin.
Su ne za su fito su yi ta yawo. Ba gashi ba a Sudan. Su ne za su fito su yi ta yawo.
Gaskiya ne.
Tsadar rayuwa ya yawa. Kamar mu da muka mai da al'amuranmu ga Allah, Komai ya same ni, ni ina mayarwa ga Allah.
Gaskiya ne.
To mu da muka mayar ga Allah, kada su hana mu yawo ranar da suke zanga-zangan su. Mu mun mayar al'amarin mu ga Allah, su sun mayar a hannun suna da za su karɓa da ƙarfin su. To mu da muka mayar al'amarin mu ga Allah, su bar mu mu yi walwalan mu, su je su yi zanga-zangan su, kuma mu san wane mu muna so mu san waye shugaban su. Yanzu yaron nan dan shekara 20 da ya zagi malamai, har sun yi wani bidiyo suka daga cikinsu wani yana yi kamar yana huɗu ba, wani ya zo ya buge shi, wai suna nuna
An fara comedy. Wasu malaman ma kuma sun ɗau zafi inda suka yi ta fara zage-zage har
Sun canza rawa na malami.
Eh, wasu malamai.
akan mimbari wasu malamai sun kuma sun ɗau zafi.
To ai ka san kowa da irin halinsa. Yanzu ba za ka ji zagi a bakin Sheikh Sani Rijiyar Lemu ba.
A'a, lalla.
Ba za ka ji zagi a bakinsa ba. Shi Daurawa ai Allah ya isa ma yayi, ba zagi yayi ba, Allah ya isa yayi.
Amma sun Eh. Eh.
To ba za ka ji zagi a bakin irin waɗannan ba. Yanzu Sheikh Sani Yahaya Jingir, za ka ji zagi a bakinsa? Ba za ka ji ba zagi a bakinsa ba. Sai dai a faɗa musu gaskiya.
Na'am. To ina ganin honorable, a daidai lokaci bari mu je ga masu kallo, alabashi don muka dawo shirin zai ɗauka gare ki, Fatima.
Amin. To masu kallon mu, a daidai wannan lokacin za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ba ku damar shigowa domin ku tofa albarkacin bakin ku. A dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kam lokacin naku ne da Allah muna roƙon ku masu shigowa ake takaita kalamai, kuma ake takaita zance, kuma ake tauna kalami. Wannan gidan talabijin ne na ƙasa wanda duk inda kake a faɗin duniya kana iya kallon gidan TV, kuma kowa yana faɗar ra'ayinsa ne. Muna aiki kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba dama kowa ya faɗi albarkacin, ya faɗi wato a ra'ayinsa. Tare da fatan za mu takaita zance kuma mu ba wasu dama su shigo cikin shirin. Ga dai lambar naka akwatin talabijin ɗinku.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan Malikin Firo, barka da shigowa dan Malikin Firo.
Sunana na'am. Ni na ce kun manta da ni?
A ya za mu manta da kai, muryarka ba ta ɓuya a nan ai. Kuma ga mai gidanka ma yana zaune, ya za mu manta da kai?
A ni ne mai gidan shi, ka tambaye shi ka ji.
To lalle ya yi bayani an jima.
Malam Abdulfatah, da fatan an tashi lafiya.
To barka da shigowa.
Ina babban bako barka da zuwa.
Yana amsawa.
Da malama Faiza ce ko wane ne?
Ai na saba zai ai na
Fatima.
Fatima, mamana, muna maki barka da
Na'am.
Barka,
tashi.
To tana amsawa.
barkanmu.
Malam Abdulfatah, ya kamata a kira ni a yi mani jaje na tsawon wata 3 ban halarci wannan tasha naku ba.
To muna jajanta maka, fatan alheri tare da fatan a cikin ƙoshin lafiya kake.
Sakamakon nima na hau bishiya ne, ka gane, nima na hau bishiya ne, sai ran da Tinubu ya ɗaure Buhari zan sauko.
Oh, yanzu kana daga sama kake kallon TV kenan.
Daga sama nake kallon ku, daga sama.
A to yanzu muna sauraron ka mutanen sama.
Ba an samu wani Abuja ranar Talata na ji kana ce wani Abuja ya hau ina ne, ya ce sai mene mene.
Ya hau wani dogon ƙarfe, ya ce bai da sauka sai Tinubu ya daidaita ƙasar nan.
To ni kuma ba zan sauko ba sai Tinubu ya damto ta kasan.
To lallai dai kan.
Yawa. To Malam Abdul Fatah, da fatan an tashi lafiya, muna wannan tasha fatan alheri.
Muna godiya.
Kuma na ji sharhin jaridu kamar yadda babban bako ya ba da shawarwari. Zahirin gaskiya wannan tasha dama tasha ne mai albarka wanda take wayarwa da ilmantarwa. To a zahirin gaskiya maganan da dan yi magana ne akan maganan da shi Ali Ndume ya yi dangane da shugaban kasa Ahmed Bola Tinubu.
Na'am.
Gaskiya Ali Ndume a gani na, duk da dai ba yaro ba ne kuma ba za a kira shi jahili ba, mutum ne mai ilimi, duk mutumin da ya shekara kusan 20 shugabanci, wannan ya taka duk wani abu da ya kamata a ce ya taka. To amma shi Ali Ndume ya manta da zan haɗa magana duka biyu in yi magana a kansu, da shi Ali Ndume da waɗanda suke kira a yi zanga-zanga ranar nawa ga wata?
Ranar yin sha 29 ko 1 ga wata.
20.
Da waɗanda suke kira a yi zanga-zanga da shi Ali Ndume sun manta ne da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yadda ta dumula mu, ta dumamu mu, amma ba a yi zanga-zangan ba sai a gwamnatin Tinubu ne za a yi. Wanda kuma shi Tinubu nan muna tsamma masa alheri daga wajensa, ya zo ya samu an shuka sharri, ya fito ya yi gemu ya yi zara, yana ta girbewa ne fa tukunna kamun ya sa masa wuta ya fara shuka nasa alheri. Girbe fa har yanzu Tinubu yake yi na yadda aka jefa kasan nan, kuma waɗannan mutanen su suka jefa kasan. Don Allah Malam Abdulfatah, a wannan tasha naku mai albarka a rinka jan hankalin mutane su fahimci Ahmed Bola Tinubu. Bola Tinubu fa yana da niyya mai kyau akan kasan nan. Ba fa Bola Tinubu ne fa ya lalata kasan nan ba. Hatta cire tallafin mai da aka yi.
To dan Malikin Firo, muna godiya ƙwarai da gaske. Gashi to subhanallah, to gashi mun samu ka samu wato katsewar na'ura, tare da fatan zaka sake dawo karo na biyu.
Saboda haka don Allah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke tare kuma daga ina? To mun fara samun matsala na tangarɗar na'ura. Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
To Suleiman Adebayo, barka da shigowa, mazaunin Durumi a nan birnin tarayya Abuja.
Da fatan kun tashi lafiya da kai da Hajiya Fatima.
Muna nan lafiyar mu kalau, alhamdulillah.
Masha Allah, babban bakon ku ina mai fatan alkhairi.
Yana amsa.
Kuma masu jaridu kuma jarida ta tsawon tun na wannan gari take magana akan harkar wannan zanga-zanga da ake magana. To a zahirin gaskiya ita dai wannan zanga-zanga, na farko dai kundin tsarin mulki ya ba al'umma dama cewa lallai su gudanar da wannan zanga-zanga. Sannan abin da ake so ga ita wannan zanga-zanga, a tabbatar da cewa an yi ta akan tsari, an yi ta akan doka, wadda in an yi haka lalle ba laifi ba ne. Sai dai kamar yadda su malamai suke ta kiraye-kiraye cewa lalle zanga-zanga ba alkhairi ba ne. To akwai abubuwa da dama wanda lalle wannan zanga-zanga za a tabbatar da cewa lalle ba alkhairi ba ne. Amma akwai abubuwa da dama wanda ake a ƙasar wanda ba alkhairi ba ne. Ba ma jin malaman nan suna tashi suna gaya ma gwamnati maganganu wanda suka dace, wanda lalle ya kamata gwamnati ta ɗau matakai a kansu. To shekaru da dama tun kayan gwamnatin nan, wato ana kashe al'umma a ƙasar nan. Domin Allah za ka ji malaman nan ba sa magana tausaya ma talaka na dole a kawo ƙarshen kashe-kashen da aka wa al'umma. Abu na biyu, sannan za ka ga cewa lalle su wa'annan malamai da suke magana lalle ga a yi wannan zanga-zanga, shin menene dalilin su da za su caka a wannan zanga-zanga? Ai in suna son a ce ba a zanga-zangan nan, talaka ya gani daga gare su, ya ga cewa lalle suna nunar da gwamnati wato a matsalolin da suka addabi ƙasar nan. Matsalar tsaro akwai ta. Malaman nan da wahala kaji suna neman a A kawo ƙarshen matsalar tsaron nan, har dai masu kai su goya bayan 'yan ta'adda, su ce wai 'yan ta'adda an kawai masa hakke ne, shi yasa suke wannan. To ki talaka zai fahimci wa'annan malaman, ya gane alƙiblar su tana tare da daidai ra'ayin da take talaka yake son a kawo mai sassauci a cikin ƙasar nan. Mu ma ba ma goyon bayan a yi zanga-zangar nan, amma tun da dai shugabannin mu ba su kan wani yaren da ya wuce zanga-zanga, to lalle dole a yi zanga-zangar nan. Kuma malamai su yi haƙuri, in suna da wani abun cewa su gaya ma gwamnati ta kawo sassauci a ƙasar nan, domin talaka yana cikin mummunan hali a cikin ƙasar nan. Wannan shine gudunmawa ta. Ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo mazanin.
To, muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum assalam. Alhaji Abdul Fatah, Malama Fatima, Honorable, barkanku da wannan lokaci.
To, SMD, barka da shigowa.
Kuna tare da SMD daga jihar Kano.
Na'am.
To, Alhaji Abdul Fatah, a gurguje, Allah ya saka wa Honorable da alkhairi. Mun afuwa, ka san bigirai na malamai ɓangaren su daban ne, muhallin su daban. Sannan kuma a irin al'amura da suke faruwa, akwai al'amuran da suke da buƙatar wato ta'aliki irin na wato tauhidi, irin na wato fatawa da abin da ya kama da haka. Sannan kuma akwai abubuwan da suke da buƙatar wato social response, kamar yadda shi Honorable ya yi responding. Wannan shine bambancin a irin martani da ake ta samu na daga matasa marasa lissafi da suke ta miyarwa da malamai. A ala kulli halin, ba muna raina musu ba ne, amma akwai bijiri kamar yadda Honorable ya yi bayani dalla-dalla. Na imani da Allah, da yawa wanda suke da sha'awar su shiga cikin tsarin zanga-zanga, saboda ana gaya musu kalma guda ɗaya tak, tsadar rayuwa. Idan sun ji irin wa'innan bayanai na malam, wallahi sai mutum 10 sun ɗauke su fiye da abin da malaman suke fitowa su faɗa a matsayin fatawa. Ba muna raina musu ba ne. So kaga maganar social aspect na rayuwa daban, maganar fatawa da maganar wa'azu daban, ajinsu daban. Muna musu addu'ar Ubangiji Allah isa su daidaita al'amuran ƙasar nan kuma su isar da sakonnin nan. Na kira ɗaya daga cikin malaman nan wanda baya buƙatar in faɗi sunan shi, na ce da a ce za ku haɗa kanku ku tafi kamar yadda aka ga kun kai wata ziyara a ƙasar Nijar, har ma da malaman ɓangaren wato ɗaya addinin, ku tafi ku kai gaban shugaban ƙasa, sai kun fi mutunci da daraja a gaban wa'annan matasa da suke kullum martani su mai damu. Kuma da alama wannan shawarar ta karɓi, Allah ya sa su tabbatar da hakan. Abin da yasa nake gaya mana haka, mu kalli Tunisia ranar 17 ga watan Disambar shekara ta 2010, akan iri-irin wa'annan abubuwa na tsadar rayuwa, Muhammad Bouazizi ya narkawa kan shi diesel, ya kuma maka kan shi a shana, wanda sanadiyar hakan ya haifar da abin da ya haifar. Na 25 ga watan Janairun shekara ta 2011, sati 2 a kai abin da ya faru a wato Tunisia ya faru a Cairo. Ina kai mu baya ne kafin mu zo na Sudan ɗin nan, su Kenya da abin da ya kama da haka. So kenan akwai al'amura da suke faruwa a tsari na mu'amala wanda ke shugabanni da mu da ake mulka ya kamata mu dinga ɗauka ya zama darasi. Shin a matsayina na shugaba, menene ya yi awon gaba da kujera ko kuma da zaman lafiyan ƙasa kaza? Yaya za a yi in kauce musu? Duk da cewar akwai kamanceceniya a irin abubuwan da ake ta bayani, amma kuma tsarin gudanarwa sun bambanta. Don haka shi shugabanci abin da ake so shine a samu kafa da za a saurari koken al'umma. Kamar abin da Ndume yake faɗa gaskiya ne, ba daidai ba ne ka fito a matsayinka na wanda kuke ma jam'iyya ɗaya ka dinga aibata shugaba. Babu laifi ka gaya mishi gaskiya, amma sadarwa tsakanin shugabanni da al'umma ko da wakilai yana da matuƙar muhimmanci. Ai na ta kira cewar ya kamata a ɓangaren information, ya kamata Minister of Information ya zama coordinating minister of information, ba wai economic minister. Ko da za a sami economic coordinating minister of economic, ya kamata ɓangaren information, domin sadarwa kana da kafofi guda biyar da suke isar da saƙon gwamnati, amma suna da rauni: National Orientation Agency, National Television Authority, Federal Radio Corporation of Nigeria, Voice of Nigeria, News Agency of Nigeria. Wa'innan duka suna under Ministry of Information ne, kuma ya kamata a ce suna isar da saƙon gwamnati ga al'umma da kuma saƙon al'umma zuwa ga gwamnati. Amma in banda NTA, duk sun samu rauni matuƙa gaya. Ka tafi Federal Radio Corporation ka ga irin gudanarwar da suke, babu kuɗi, ba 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 ba. Su haka dole ne sadarwa tsakanin mahukunta da al'umma sai an cike wannan gibin. Ma damar ba za a cike wannan gibin ba, Za a ci gaba da samun matsaloli wanda ba ma fata. Muna fatan Ubangiji Allah ya buɗe kirazan shugabanninmu su karɓi gaskiya, mu kuma Allah ya ba mu ikon musu biyayya, mu haɗa hannu da ƙarfe mu ciyar da ƙasar mu gaba. Gina ƙasa ya rataya a wuyan dukkan ɗan ƙasa. Ma damar kana kishin ƙasar ka, kana da mukami, ba ka da mukami, gina ƙasa ya rataya a wuyanka. Ina muku fatan alheri. Allah ya mayar da honorable gida lafiya. Na gode.
To muna godiya SMD daga jihar Kano. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abdul Fatah tare da Malama Fatima da babban bako na muku barka da safiya.
To dan Hausa, barka da shigowa.
Mai magana Alhaji Abubakar dan Hausa na jihar Kontagora.
Ina gudumawarka a cikin shirin?
Alhamdulillah, babban bako ya sharhi, yana ƙoƙari. A yi ma cikin ɗaukar gada aka yi da Tinubu ke ta fada tsayawa, na so da a ce ya shiga daga ciki, to Allah bai nufa ba, muna mashi fata alkhairi.
Amin ya Allah.
To abin da wani lokaci mutane mukan manta shi, idan babba yana da kyau idan a gan a sha ya zo, babba ya yi tsaye a kan shi, ko da ba za a janye ba, ya yi tsaye a wurin nan, kullum ana jin muryar shi. Amma ku duba yau inda muke, aka fito 'yan ta'adda na kashe mutane, su kashe wani gari, su kashe wani gari. Me yasa manyan malaman nan ba su zo suka yi tsaye ba? Har abada ba duka ji magana ne na faɗin gaskiya, maganar rena malami ba ta taso ba. Ai ko ma wanda ya rena malami ya ƙyale shi, ai ba inda zai je shi wannan magana. Malaman ka fahimta, in ka duba shi yasa ai ake so a gidanka ba a so a ga kana faɗa da matanka, yaranka na kallo. To ta yaya za a yi malaman ga kuna faɗa wa ku wa ku a wa junanku? Ta yaya za a yi ka hito ka faɗa abu, yaro ya kasa gaya maka maganar da sai ya ga dama? Kaga dole dole a samu wannan maganar zanga-zanga da babban bako ke tambaya, ya rasa sanin shugaba. To ina so ranar zanga-zangar nan ya fito ya taya 'yan jarida aiki. Idan ya gama zanga-zanga, ce tun da ba tawaga ba guda ba ne, waye shugaban ku a nan wurin? Idan aka ce masa ga shugaba, wannan sai ya rubuta ya je gaba kuma ya kara zuwa wani wuri. Amma ya sani gwamnatin ƙasar gaba ta jin yaren kowa duniya gabayan zanga-zanga. Ta ya za a yi ka duba wani abin kunya, wai har Tinubu ya daga baki ya ce wai yana Allah waje da aka kai mana Donald Trump hari. Yanzu bai Allah waje ne ko kuma ya kashe abin da ke kashe al'umma ba, bai damu ba sai haka. To abin da sanata nan dume ya yi ya yi daidai. An yi dattawa magana gaban so ta hau kansu maganar El Rufai. Ya za a yi dattawa ku ce abin da ya ma shugaban kasa bai yi daidai ba, amma ga Bello Turji ga Dogo da sun hana al'umma zaman lafiya, amma ba ku iya fitowa kuka nemi hanyar da za a sasanta wanga abu ba, amma ku zo ku yi tsaya kan wanga magana. Ku san yanzu misali da yake kawo cewa mataimakin shugaban kasa ga su wuri ɗaya, yaya ake a gan shi? Ka duba an ce shugaban kasa ma wasu ministoci ba su iya ganin shi. Don Allah a kai ka sa a haka, to shi idan bai fito ya faɗi ba, ya ake so a yi? Tun abin da kai ka tabbatar da gwamnatin ga mutane an kekkeɓe, ba za ka ce an kange da wanda ya zo da alkhairi a tare da wani, to wanda ya zo da alkhairi ake tare, ai sharri yana wurin gwamnatin kullum. Ai shi wanda ya zo da sharri ba hana je ga shugaban kasa ba, tun da shi ne ake aiwatar mana da shi. Ka gani? To amma da alkhairi na zuwa, to ka'ida ne a ce yau an ɗauki alkhairi, gobe an ɗauki ba daidai ba. Amma ya za a matsar da al'umma ko? To idan ana kamar yadda aka kwatanta da abin da ya faru da Sudan, ƙasashen Afirka da kwatanta, waɗanda ke mulkin gana mutane ne masu hankali waɗanda suka mallaki hankalin kansu. To me ya kamata su yi kafin abin da ya faru sai ya faru? Tun da in an ce za a yi zanga-zanga gari za a yi, kuma na tabbatar da sai ya banna. To me ya kamata da cijawa su yi kafin abu ya faru? An sa rana. To kafin ranar ta yi, me ya kamata su yi idan har ba su zo abin da ya faru a can wuri ya faru a nan? Kaga sai su ɗauki mataki. An tabbatar da dattijawa sun yi aikin da ya kamata kuma sun aiwatar da shugabanci da ya kamata.
Na to muna godiya a baka dan Hausa.
Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah tashe ku lafiya.
Ga kiranmu na ƙarshe, kasancewar lokaci ya haro mu, saura minti 3 ne gaba ɗaya wato a makarkare shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
To wa alaiki salam hajiya, tare da fatan za a takaita, kusan minti 2 ne ya rage mana a cikin shirin.
To, sunana Laura Ahmad daga jihar Adamawa, Najeriya, garkuwar Atiku Abubakar.
Na'am.
To, a gurguje bari na yi magana akan Majalisar Ɗinkin Duniya da yau ranar da ta ware wa matasa. To, abin da nake aika sakona a gwamnatin tarayyar Najeriya shine wannan rana ta ga abin da suka yi yunkurin yi, mi ta tadadar musu kuma mi ta musu a matsayinsu na 'yan Najeriya. Shine tambayar da ya aika mata.
A faɗaɗa.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Ina ganin saura mana mintuna 2 da mu karkare shirin. A honorable, kaji kira-kirayen da aka yi.
Daga sassa daban da kuma irin kowa da nashi irin ra'ayi, me za ka iya cewa?
To, bari in yi magana da wanda ya yi kusa da na ƙarshe.
Abubakar Ɗan Hausa.
Abubakar Ɗan Hausa na je daga Niger ko? Waton in an ce yana ce sai an fita ranan a san shugaba. Ko masallaci ne, kafin a fara sallah kun ga liman ai. A coci ga fasto.
Ko kuma za ku yi zaman jiran liman.
Ko kuma za ku yi zaman jiran liman. Kun san ai akwai liman ɗin. To wannan fa babu shi, ba wanda ya fito yau a faɗin Najeriya ya ce ni ne nake gudanar da wannan zanga-zanga, tunda ba laifi ba ne, it's not a crime. Ya fito ya ce ni ne nake so in gudanar da zanga-zanga akan tsadar rayuwa, babu shi. Kururuwan shedan ne. To tunda shedan ne shugaban, ni ban hana masu yi su yi ba, har yanzu na kan bakana, amma da iyalai na da wayanda suke sauraro na suke fahimta na a Kaftan TV, ina roƙon su kada su yi. Amma wayanda suke so su je su yi, kada mu kuma da bara mu yi ba su shiga hakkinmu. Mu ma 'yan ƙasa ne kamar yadda suke 'yan ƙasa, su bar mu mu wala, su su yi zanga-zangan su, Allah ya ba su sa'a. Amma mu da muka ɗauki lamarin mu muka bar wa Allah, su bar mu mu wala, mu ma ba ma son wani abin da zai kawo fitina. Mun kawo misalai, malaman da ake ce kansu bai haɗu ba, kansu bai haɗu ba, a wannan wani ɗabi'a ce irin nasu. Yawa, mu muna ƙoƙari ne Allah ya kawo mana sauƙi, Allah kuma ya kiyaye.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske Fatima gare
To masu kallon mu, Fatima Muhammad Mudi, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani kayan insha Allah.
To wannan haka yake masu kallon mu duka duka a nan muka ga ƙarshen wannan shiri namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah sannan na jagoranci shirin, sai kuma bakon namu Honorable Umar Musa Gital, masanin tattalin arziki ne kuma mai shiri da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Tare da fatan za mu ni cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.